In a world where power rules and loyalty are tested, one man will face the ultimate betrayal. He's a man of influence with two different sons, one loyal and honest, and the other rebellious and conniving. When tragedy strikes in a distant land, a bond is formed that will change everything, setting in motion a plan of heartbreak and revenge. Will love triumph over betrayal? Will bonds of brotherhood withstand the ultimate test? Kalma Ɗaya, a story of love and deceit. Kalma Ɗaya.
Kalma ɗaya shi kenan na faɗa. Almomi ta dama, kalma ɗaya na faɗa. Ka so ni dan Allah in za ka so, ba dan hali. Ba dan hali na ba, ba domin dukiya ba. Ana yaƙi kamar za ta yi kushewa akan dukiya ko akan ‘yar budurwa. Kalman nan ɗaya na ce a riƙe gaskiya. Hatsaniya ta tashi kamar wuta. Ana buguna kowai dan ɗan riƙo ne. Uban da ƙyama domin ɗa na kowa ne. Ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye, aye. Kar a bi san zuciya, a'a, kar a biye mata. Na ce babu daɗi in har aka biye mata.
Salati 10 ga Annabi.
Ya Sadiq.
Mubarak.
Na'am.
Me ake yi a nan wurin?
Ya Najib ya ce kun yi magana da shi.
Magana wani irin magana kenan?
Akan magana aurensa shi da Amira.
Mene?
Ya ce ka tsaya ba da mota ka gyara ne, shi sa ba ƙaraso ba.
Aure haka ake aure tu? Waye waliyin shi wanda ya wakilce shi aka yi auren kenan?
Ya kirawo Aminu mahaifinku ya haɗa shi da kawu. Sannan kuma ya ce zai kira mahaifin na kuma ya haɗa shi da kawu. Wai me ke faruwa ne, ya Sadiq?
Yanzu ina Amiran take?
Suna cikin gida ita da Aji suna haɗa kayanta.
Ina zuwa, Mubarak.
Kurhu Allah kafa uku.
Amin. Amin.
Amin, malam.
A ɗauro.
Da dama, da dama. Dam kawu.
Kawu?
Yau san da zuwa.
Na yi ne kawu.
Yau kai ina kuma kai tai kuma a ta taron jama'a kuma kai baka kusa.
Eh, da yake na dan bada gyaran mota ne kafin na ƙara su shi sa ne.
Yau an tsare mu arban kuma kai baka kusa. Ba kuma ko. Ko mu ji lafiya ko.
Aure kawu.
Eh, gashi barin bashi. Yawwa.
Eh, assalamu alaikum. Yau da dama ko? Eh, mata rango. O to lahiya lau.
Yaro, mun ga sako fa, mun gode. Mun ga kaya. Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Allah saka da alkhairi.
Sarmai, tafiya na da yawa. Tunda an bar wannan an daura. Ku ɗauki matanku ku kama hanya.
Kama gaskiya da a godiya muke Allah da yau yau mako insha Allah. Dan boka ya aka yi ne? Ina zuwa minti ɗaya. To, kaga abun taya farin ciki kenan ko?
Allah sarki Amira ta. Wai kin tuna lokacin da muna kallon uku sau uku muke ganin yadda ake yin abincin nan mai daɗi ake hadda siyarwa?
Dan gidan boka ya aka yi ne?
Me haka Najib? Wai kai me yasa baka da hankali ne kai?
To ni yanzu Najib da nake dan gidan sanato, kai kuma Sadiq da kake dan gidan boka. Ai tsakani da kai za a tantance waye mara hankali a ciki.
Na tuna.
To ni dai idan kin tashi zuwa daga birni tsarabar da za ki yi min, ki taho min da biredin birni.
Uwa ni kenan. Ai yanzu kuma ya zama tarihi ai.
Amma a ganin ka Hajiya za ta ji daɗin wannan abin da kai za ta ji daɗin wannan rashin hankalin da ka zo kai a nan gurin?
Hajiya fa mahaifiyata ce, bai kamata ce kuma bare yana shigowa cikin maganar 'yan gida ba. Kuma yana son sanar da kai cewa idan ka sake bakin kai tofa wani magana ɗaya a cikin wani al'amarin, to wallahi sai na sanar da kai ko kai wane ne.
To, Allah ya sa Amira. Da ina shiga damuwa saboda rabuwa da ke, amma yanzu tun da kin mun alƙawarin zaki taho min da abin da nake so na daina damuwa.
Amma uwan da Allah ki haƙuri.
Kuma ina so ka sani duk bakin cikinka sai na kwana da Amira na raya sunna.
Najib!
Idan kuma ba haka ba, to wallahi ko da tsiya-tsiya ne sai na yi.
Me ya faru?
Na san Aji ba ta kyautawa abin da take yi a cikin gidan nan. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mata, na tabbata za ta canza.
Amira kenan. Ana zancen tafiya ke kuma kin sako wata maganar daban.
Ba za ki yafe mata ba kenan?
Yanzu ga makullin motan nan. Ga makullin motan nan dan ban yadda kai amfani da motar ka ba, dan ban yadda da kai ba wallahi. So nake ka ɗauka min amarya ta salin alin ka kai min ita. Rike mana. Ni na kamar kana min nasara wallahi tallahi.
Amira kenan. Kina tunanin Aji za ta canja?
Eh, za ta canza.
Wallahi ba za ta taɓa canjawa ba, kuma ba za ta taɓa jana a jikinta ba har abada.
Ka tabbatar da ta je lafiya, domin zuwanta lafiya shine samun lafiyarka. Kuma ma haka ka san kawai za ta tafi a mota ne saboda ba ta da passport. Dan da tana da passport sai dai mu hau jirgi kai ka biyo mu daga baya mota. Sannan ina so ka kai min ita Na ji daɗi na kamar yadda nake so in kasance cikin farin ciki. I hope you get my point.
Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya.
Dan gaya Amira.
Amira.
Suru, kan suru.
Amira, kalle na Amira. Dangai, dangai Amira, dangai. Dangai Amira, dangai Amira. Kina ji? Haƙuri, ki daina kuka. Aure ibada ne. In kin tafi bakin ta kenan ba. Kina dawowa ki zo gare mu ki gan mu. Mun sa miki albarka, za ki albarka. Kin ji? Kar ki manta da yan uwanki, kin ji ko? Dangai, dangai, dangai Amira. Kin ji ko? To ku je.
Ki daina kuka.
Ku je. Irko, irko ma har halas ne. Irko ma har halas. Irko.
Kina da kyau musamman in kin sako hijabi.
Bari kakki, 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 kakki. Kakki, kakki kuka, kakki kuka. Irko ma hala sai te. Irko Amira.
Naki ne ni tamkar ruwa a gulbi. Kalma ɗaya. Ke daban ce kuma ke sarauniya ce. Ran da ba hake babu ni ta kai.
Ah, kakki, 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 kakki. Irko mi haras. Irko Amira, irko Amira. Irko Amira.
A zo ki ji kalma ɗaya. Ke daban ce kuma ke sarauniya ce. Ran da ba hake babu ni ta kai ce. Kalma ɗaya. Ana ayyaba ke ce yado na kallibi. Ba dare ba rana ke kaɗai kwa zambi. Kin riga kin gama gaude jinin jikina. Ko ina zan je ke ce yayi dangane na. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, a kalma ɗaya masoyi yana da rana. Zo ki ji kalma ɗaya. Ke daban ce kuma ke sarauniya ce. Ran da ba hake babu ni takaici. Ana ayyaba ke ce yado na kallibi. Ba dare ba rana ke kaɗai kwa zambi. Kin riga kin gama gaude jinin jikina. Ko ina zan je ke ce yayi dangane na. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya masoyi yana da rana.
Yau kuka duk wanda aka gida kuma aka sallama ba ya isa ba. Kuka ya bai karewa haka, ai haƙuri mana.
To kawu, yaya Abu? Wallahi ji nake kamar in fasa.
Yanzu malam kana nufin ba yadda za a yi kenan?
Hajiya, shi isa na ce miki da kin ga canji a tare da shi, ki yi gaggawar sanar da ni. Kin yi sa'a, ko in ce mun yi sa'a.
Ki haƙuri Amira. Kin san shi yadda aure yake dama dole sai haka ta kasance.
Yanzu shi kenan kawai ba zan ga Aji ba?
Yi wani irin baki ganin Aji. Aji a shirye take fa, takan zo, ita ma za ta zo. Za ta zo ki zauna tare da ita a nan birni. Za ta zo, har can za ta bi ki Najeriya.
Yaushe?
Ko daga yanzu zuwa kowane lokaci ki dan kwana biyu dai kawai, kwana biyu raki. Aji na zuwa.
To kawu.
Abin ba duka ba ne ya karye.
Dan Allah malam, a sake duba mana lamarin nan ta inda za a ɓullo.
Mun yi sa'a hajiya, ba duka abin ne ya karye ba. Amma yanzu za mu sake shiri a kansa. Amma fa da akwai wani abu guda ɗaya.
Menene wannan malam?
Duk abin da za ki masa babu matsala. Amma kada ki yarda ki kai shi bango, ma'ana ki ƙarar da haƙurinsa. Idan haka ta faru, za a iya samun matsala.
Insha Allah malam, ba matsala, za a kiyaye.
Bari in harhaɗa miki waɗansu sinadaran na ɓangaren mai gidanki, domin ta haka ne za mu iya cin masa.
Kalma ɗaya.
Shigo kawo, shigo kawo. Shigo kawo, shigo ba komai.
Shigo.
Ba guri na.
Abu. Abu anya wanga abun nan kuma akwai firgici cikin gaba. Abu anya ba yankan kai ne kuka yi ba?
Yankan kai kuma kawo?
A Sadiku, wanga gida haka kallafin da muka kita muka shigo nan gurin ba. Yo in banda yanka kan mutane kuka yi, me kai ka ƙauye neman aure kuma? Kai, wanga magana ta ba akwai mu ciki a cikin ta.
Kawo, insha Allah daga baya za ka fahimci komai. Yau da gobe insha Allah na san za ka fahimci komai, ka zauna.
Anan kan matar.
Eh, zauna. Nan kuma ga makewayi.
Dush ne?
A gurin kewaya ko za ka yi wanka ko za ka yi duk dai abin da za ka yi wanda ya shafi
Dush kenan, dush kenan. Can wajen mu dush ake ce mishi.
Okay.
Dush kenan.
Mu nan toilet muke ce.
Kai.
Hoto ne fa kawo.
Kai abu. Ki wanga dala ce ba. Dala ga hoto.
To hoto ne ai kawai ba.
Dala Amurka.
Ba dalar bace ta gaske kawo.
Kai, wanga al'amari fa akwai hirgici a cikin shi ba.
Kwantar da hankalin ka kawo, ni bari in je in samu ma wani ɗan abin da za ka ci.
To. Kai, wanga harka fa. Ko dala ga hoto ita kaɗai karan kanta. Anya wanga abu a bashi abun na 100% ba. To.
Wai ina ka je ne?
Wallahi Hajiya, yunwa nake ji wallahi yanzu tukunna. Da zan samu nan ci abinci ne ma sai mu magana daga baya ko?
Mahaifinka da ɓacin ranka ya bar garin nan. Ko da na je gidan su Nusaiba, Fati ta dubi tsabar ido na take gaya min wai ta tura Nusaiba gidan yayata da take aure a Bauchi.
Shigo, shigo. Salamu alaikum. Muje, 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 shigo Amira, shigo muje. Muje, muje. Ba a hankali.
Matsa! Kai, an gaya maka gidan nan haka yake ba wani control, kawai kowane tarkace sai a ɗebo a kawo? Wace ce wannan? Tambayar ka nake yi, wace ce wannan, ƙanwarka ce?
A ba ƙanwata ba ce Hajiya. Hajiya, ta shiga ciki sai Najib ya miki bayani.
Ta shiga ciki?
Gidan tsohonka ne da zaka ce bayan ka kawo ta cikin gidan kuma ka ce ta shiga, to ta je ina? Kai ka kiyaye ni. Shikenan kowane tarkace sai ka je ka ɗebo da mutanen ƙauye da waye duk ka ɗebo ka kanan gidan? Waye gaya maka haka? Gaya min wace ce wannan?
Hajiya, surukarki ce ita ɗin.
A gidan uban wa na samu surka? Ko kuma kai ne kai aure ba mu sani ba?
Ba ni ba ne ne aure, Hajiya.
To wane ne yayi? Eh?
Najib ne ya auro ta jiya a Nijar.
Hajiya, Hajiya ni ne.
Kai. Menene gaskiyar wannan magana?
Hajiya, ki haƙuri wallahi. Dama dan na bakanta Sadiq ne shi sa na aure ta.
Baka da hankali ne? Mahaukacin ina ne kai? Da har kana da ƙarfin zuciyar da zaka je kai aure? Ni ban sani ba, mahaifinka bai sani ba? Ka je ka rasa kuma duk inda za ka yi auren sai ka bar Najeriya ka tafi har cikin ƙauyen Nijar ka auro wannan? Wannan abun? Ko da yake ma ga babban munafikin da ya haɗa komai nan. Kai ne ummul aba'isin haɗa duk wannan masifar. To bari ka ji in gaya maka. Yanzu yanzu ba da ɓata lokaci ba nake so ka rubuta takardar saki ka bata ta bar nan gidan.
Ga Al-Yusra,
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra,
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra,
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ni ma ba san ta nake ba. Kawai na yi haka ne domin na ƙara ƙuntata mai kuma ya raba ni da wacce nake so. Kawai na ga ya zo ne. Shi shi kaɗai ya zo gidan nan ya nema ya ƙuntata mana, ya hana mu sukuni. Sannan shi ya shirya mana kita murmura a gurin Nusaiba. Shi yasa ni ma da na ga wadda yake so, sai na ce ni ma bara in duk yadda zan yi in raba shi da ita. Domin ko ba komai dole ya mana biyayya ko ya ƙi ko ya so.
Amma kai dai an yi shashasha ko kuma in ce sakarai. Ta yaya za a yi ka yanke irin wannan ɗanyen hukuncin ba tare da ka sanar da ni ba? Shi yasa har kullum yake finka saboda baya taɓa yin aiki ba tare da ya yi lissafi ba. Duk abin da yake yi na hankali yake yi.
Ni kuma hasada ce. Amma Hajiya, don Allah duk da haka ki haƙuri ki yafe mu. Domin gaskiya ni bana so na ga ɓacin ranki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi gari babu kuɗi gaba ɗaya. Ah, kai ki bari kawai ina. Ni fa yanzu ba ruwa na fa, ni fa duk inda na san zan samu kawai nan nake. Eh, to ai shi kenan sai a abin nan. Wannan za a.
Sanu dala. Dala ku taimake ni dala. Matarungo.
Me yake a nan?
Ya Abu, dama wallahi ban ɗaki nake so in shiga ne shine.
To wannan ai mai sauƙi ne, ga ɗakin da jif nan. Ba kowa ma ciki, shigo. Nan za ki buga toilet ɗin nan. Za ki fitsarin nan za ki shiga.
La, yayi Abu? Don Allah muna raye?
Ban gane muna raye ba, mutuwa yake so ki?
A'a. Ina fa zan so in mutu ina wannan gidan ya Abu?
Yo abu ne kaman wasa. Yo tun daga can daga arewa muke mu.
Ai malam lafiya ka zo mana a fusace?
Yo an ɗauko amarya an kata gaje birni za a yanke mata kai. Ya ta Amira.
Yankan kai? Kai. Kai rabu da shi Allah. A wannan garin za a ci za a yi wani yankan kai? Kai nan garin ba a yankan kai.
Kai wannan timi ne, mutumin arewa ne wannan.
Kai.
Yanzu dai kin ga shiga ki fitsarin, in ya so daga baya sai ki zo ki kalla da abin da za ki kalla. Na ai ɗakin Najib ne ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yo gidan yankan kai ne gurin gado Allah da Annabi. Allah ku taimake ni kai yanke ta kai da Allah.
Kai mu dai je dai mu gani.
Yo zo a gani mana. Allah ku taimake. Kai. To.
Kai yankan kai fa.
Da Allah ku so da Allah. Za a yanka Amira fa. Yana Amira za a cire kai da Allah.
Sadiq, me kake a nan gurin?
Amaryarka ce take so ta yi fitsari sai na kawo ta ɗakin ka ta yi.
Eh?
Eh. Kin gama?
Yayi Najib kai ne?
Ni ne.
Kin ga to shikenan yanzu ki zauna sai in samu abin da zan kawo miki ci. Kawu ma zan je in ɗauke shi sai su je su gaisa da Hajiya.
To.
Garin san ka ƙuntata ma wani, kai ma lokacin ɗaukar ƙasar naka yayi.
Amira. Menene shiga tsakaninki da shi?
Ban gane ba.
Ga zahiri?
Kai, zo nan.
Wato kai ne duk ka shirya wannan tsarin ko?
Shiri kuma Hajiya, me na shirya?
Kai da Allah kar ka mai da ni ban san abin da nake yi ba. In ba kai ka shirya ba, ta yaya aka yi yarinyar da kai kake son ta kake tare da ita a Nijar, shi da yake Najeriya har ya san da ita ya je auro ta? Ko ni sai ba kanta na tabbata cewa shirinka ne yasa har hankalinsa ya kai kanta. Da ba ya san da ita ba bai yi maganar ba. Wai shin Sadiq so kake ka kashe min aure ne? To da ka je gurin mahaifin naka me ya gaya maka a can ƙauyen?
Ba abin da ya faɗa mu.
To na lura so kake yi ka hallaka Najib ko? Kaga kai sai ka gaji komai yadda kake so.
Hajiya, zan yi haka?
Ka ga rufe min baki. Ba na son jin wani ƙauli da ba'adi. Ka je ka tattara waccan yarinyar ka mai da ita garinsu dan ba a nan ba.
Hajiya, da mahaifinta fa muka zo.
Me? Nan?
Yanzu haka yana ɓangare na, tare muka zo da shi, kuma kin ga yanzu Hajiya a ce sun zo tare a ce ya koma da yarsa, sai in ga kamar ba a yi masa adalci ba.
Da ma mahaifinta ma kuka zo kenan yanzu yana nan a cikin gidan nan ni ban sani ba.
Hajiya, kin manta magana da na faɗa miki ne?
Najib, ka koma ɓangaren ka ka bar ni zan yi tunani. To ka tashi ka bani guri, ka tsatsare ni da ido, tashi ka ban guri.
Kawu? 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 Lillahi wa inna ilaihi. Kawu! Full time! Full time!
Ranka daɗe!
Ya ku to. Yau ba magana wahala ba ne fa. Yo Amira, Amira, ƴata Amira amarya. A wanga ba shi ba ne. Ku to. A wanga ba shi ba ne fa. Yo ayo kuma da wanga da wanga ai namiro ne su ne kawai ya bambanta, amma gidan ya iri ɗaya ne, ba su ba ne gaskiya. Namiro ne kawai ya bambanta fa. Yo taho.
Kai ka ce ai lallai sai mun biyo wannan wahalar da mu zai yi.
Yo ba wahala bace aboki na, baka taimako ne fa za ku yi fa. Ya taimako ne fa. Ya banka da bako.
Allah ya ƙara masu tara abadan wa abadan.
Ina mutumin da muka shiga da shi? Ba ka gan shi ba?
Ai ni na ga ya fito ya fita.
Ya tafi ina?
Ca nake taimako ya zo nema kuma ka sallame shi. Ikon Allah. Allah ya sa ban lashe ba ne. Kuma shi wannan ɗin waye? Duk na ga yallaɓai ya rikici. To Allah ya kyauta.
A yan wanga din ma wancan dai tafke ke na gaskiya. Amma gaskiya wannan kaman kai kawai ko kwanta fito mu gani dai.
Wannan na gaya ma ba hankali cika ba. Ai kawai mu zame mu bai shi.
Hai.
Allah ko?
Allah sarki Amira, Allah dai shi kiyaye ki. A yo ka gane. Yo ni wannan ko aljanu na ebo ko.
Hatsaniya ta tashi kamar wuta, ana buguna kowai dan ɗan riko ne, uban da kyama domin ɗa na kowa ne, ɗa na kowa ne, haka ma uba na kowa ne. Aye, aye.
Kawu.
Ya kai, yau wanka gida ma wallahi ba shi na ba. Kai. Gaskiya, gaskiya Amira, Amira, wayo, wayo Allah na, wayo. Wayo, na shiga ga Amira ki haƙuri wallahi tallahi wanga laihina ne wallahi abu ya cuce mu a Sadiku baka kyauta mana ba wallahi. Wallahi baka kyauta mana ba. Aji, aji baki gyara mini ba aji. Aji baki gyara mini ba.
Na gaya ma kai ka nace lallai sai an zo. To mahaukaci ne na gaya ma.
Gashi nan kuwa.
Ai laifinka ne. Ka zo ka wahalar da mu a banza.
Ai taimako ne. Taimako ne.
Yo wanga zama da na kai nan gurin shi kai na tsautsayi na. Ana gama da kan Amira kaina za a dawo kuma. Yau ban tsaya wallahi wallahi.
Mu tafi kawai.
Kawu, ina ka shiga ne kawu? Kawu, wani hali kake so ka jefa mu a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawu.
Ke! Me haka? Waye gaya miki cewa amare suna irin wannan ƙauyancin da kike yi? To nan ma gidanku ne?
A'a, gidan yaya Najib ne.
To can ɓangaren da kika taho, iya nan ne ɓangaren sa.
Oh. Dama gidan a rarrabe yake? Ai na yi tunanin ke mahaifiyar shi ce.
To ke, me yasa kika zo nan gurin? Menene wai?
Yaya Najib? Ina kawuna yake?
To ki je ɓangaren Sadiq mana, suna tare da Sadiq. Je ki mana.
Menene kuma?
Ki haƙuri.
To shikenan, je ki. Je ki dai.
Ni na lura ma bakin cikin yarinyar nan ne kadai zai iya kashe ni. Shi kadai ya isa ya kashe ni.
A Hajiya, ki haƙuri. Wallahi ban yakan dan na bata miki rai ba, amma dan saboda ki na auro wannan kucakar.
Kai rufe bakinka, ta iya bakinka. Bana irin kayi saboda ni. Da za ka yi kayi shawara da ni, ballantana ka ce dan ni kai. In ka ƙara zan mummunan ɓata maka rai. Ni yanzu babban tashin hankali na ma guda ɗaya ne. Ta yadda za a gaya mahaifinka cewa ka yi aure bai sani ba. Ni tsoron da nake yi ma zai iya korarka daga gidan nan.
A Hajiya, ki haƙuri. Ni wallahi ban yi wannan abubuwan ba ne duk dan na bata miki rai. Kawai dai saboda Sadiq ne wannan abin, kuma na tsanin Sadiq. Kin ga yanzu haka ya raba ni da Abba, kuma ina da tabbacin cewa wata rana sai ya raba ni da ke.
Ai yayi kaɗan ya raba ni da kai. Yayi kaɗan. Kuma wani abin da nake so in baka shawara ma shine ka yi ƙoƙari ka cire shi daga rayuwarka. Kaga idan fa kai biya ta tashi zaka rasa kuma turmin daka naka. Ka ji na gaya maka. Shi da ya kamata ya kishi da kai, kai kuma kai zaka zauna kana kishi da shi banda lalacewa.
To yanzu Hajiya, ya zan yi kenan? Kina ganin idan na sake ta shikenan?
Ka sake ta? A gidan ubanwa?
To ai na ji ɗazu haka kika ce.
Kai dai wallahi na ga ranar da kwakwalwarka za ta fara aiki kamar ta kowa. To waye shi da har za ka zauna kana kishi da shi?
Ba kowa ba ne shi. Amma me yasa Abba ke fifita shi a kaina?
To amma dai koma menene, ina ruwanka? Ba sai ka zuba ido ba ka ƙarshen wasan?
Sannan kin faɗa akwai wani babban al'amari da Abba yake ɓoye miki a kan shi.
To bari ka jin gaya maka. Ba kai ba ita. Kana binni tana ƙauye. Don haka yanzu gobe zan sa ta ya tattara ya nashe nashe koma Abuja. Yana komawa za ta tattara kayanta ita ma ta koma gurin 'yan aiki. Kaga shi kenan, ba ruwan biri da gada. Menene haka ka shigo mana a firgice, mu ma ka firgita mu? Menene ne ko baka ji ne maka magana?
Najib, ban ga kawun Amira ba.
Baka gan shi ba kamar yaya?
Da na shigo nan ashe ya fita tun ɗazu.
Kuma duk na neme shi ban gan shi ba a cikin gida.
Gidajen ci dai da rashin wayewa. Idan aka samu ba kauye ai an gama.
Najib, magana fa nake ma akan ban gan shi ba kuma ban san inda yake ba.
To kai banda kai yaro ne shi da za a fita neman sa?
To laifin waye idan mahaifinta ya bar gidan nan?
Nawa ne.
Don haka ku ta shafa. Kuma ka je ka haɗa kayanka gobe insha Allah ka tafi Abuja.
Hajiya, ta ya zan bar garin nan ba tare da na ga mahaifinta ba? Sannan ita kanta Amira ba ta gama sanin gidan nan ba.
Sadiq, to ko kai ne mijin nata ne ni ban sani ba?
A'a.
To menene naka a ciki zaka ɗaga kanka hankali? Ai maganar Najib akan hanya take. Ko kuma kan nashi da motsi ne?
A'a.
Ba mamaki ma watakila garin su ya koma. Da sai a hankali ba wadataccen ilimi bane, watakila shi yasa ya koma. To kunya dai za a ce ko kuma jahilci yasa ya bar gidan ya koma, tunda ka tashi ka bada ɗanka ne ga wanda baka sani ba. Don haka kaga komai zai iya faruwa. Tunda ko ba a faɗa ba ni na tabbata cewa akwai rashin tunani a cikin wannan abu. Kai min kerere aka ko kuma ita ma kana so a tattaro ta ta bar gidan ne yanzu?
Ina za a kai ta kenan?
Don haka ringa tunanin za ka yi abu cewa akwai rayuwar wani a kanta, inda kuma ya riga ya aure ta yana da iko da komai da ita.
Ki yi haƙuri Hajiya.
Yanzu idan ka je Abuja me za ka gaya wa Alhaji?
Ba komai.
Ba komai kamar yaya? To ka tabbatar idan ka je ka gaya musu cewa ni sai ba kai take so ba Najib ba, kuma gashi yanzu tana ta damunka akan haka. Ina fatan ka fahimta. Don wannan dalili ne yasa ma ta ki aurensa. Don haka ka shirya gobe da sassafe kama hanyar Abuja.
Ana yaƙi kamar za ta yi kushewa.
Tunda na gano lagonka ai ka shiga uku a rayuwa. Yanzu ma ka fara ganin wasa.
Akan dukiya ko akan ƴar budurwa.
Allah.
Kalman nan ɗaya.
Ah, ba za ka samu albarka ba ne? Ko da hasada ce?
Almomi ta dama kalma ɗaya na faɗa. Ka so ni dan Allah in za ka so ba dan hali ne.
Salamu alaikum. Amira. Yaya?
Yayi Najib.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Yayi Najib ka dawo?
Eh wallahi na dawo.
Ina kawu?
Su kawo sun fita tare da shi ya Sadiq ne. Yanzu kin san me ya kamace ki? Ya kamata ce yanzu kin tashi ki samu ki sallah. Ya kamata ce kin samu kin tashi yanzu kin wanka sannan ki sallah. Daga baya kuma da ɗauko miki kaya sai ki samu ki canza ko?
Yayi Najib ina fashin sallah ne.
Oh, to yayi. Yanzu abin da ya kamata ki tashi ki samu ki wanka sai in ɗauko miki kaya ki canza.
Najib! Lafiya me yake faruwa?
Ah, ba komai wallahi.
Ba komai kace?
Ah, ba komai Hajiya.
Amma ina fatan dai ba abin da nake zargi bane yake shirin faruwa.
Ah, Hajiya ba komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Kina mace ki bi dare, ki je nan, ki je nan, ki je nan, ke ba ki zama gudun da Allah je ki mai dare kamar naki kamar namiji.
Amir maganu ga kwai.
Harin babu go funo.
Asino.
Asino mun na kwai.
Sunan ka kwai.
Ka santa ne ko kuma santa kake yi?
Sai na kwana da Amira, idan kuma ba haka ba to wallahi ko da tsiya-tsiya ne sai na yi. Wanda wani buri illa na gana rusa ma rayuwa.
Wancan din ina son shi, ina ƙaunarsa.
Najib.
Faɗa min ina kin ka je.
Alfara Multimedia brings you another blockbuster.
Na zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, na kuma samu dama da zan taimaki ƙasar nan in saita ta.
Some can be beneficial to their breadwinners.
Ya ce daga an ɗaura aure zai tafi da ke ƙasar waje. Da gaske? Ke yi a hankali, tana jin mu kake samu ji kunya.
While some become useless to their parents.
Gaya min wace ce wannan?
Surukarki ce ita ɗin.
A gidan uban wa na samu surka?
Hajiya, Najib ne ya auro ta jiya a Nijar.
Dama dan na baganta Sadiq ne shi sa na aure.
Wacce dangantaka ke tsakanin mutan Nijar da Najeriya ta fuskar auratayya? Kalma ɗaya.
Mashayi manemin mata.
Sai dai kuma da wasa nake, ni ba zan aure ki ba.
Ni kaza ce kenan.
Wannan irin ƙalubale ake fuskanta a tsakaninsu? Kalma ɗaya. A movie full of love, tension, confusion, hatred, and above all envy.
Kai uban wace ka je ka yi aure ba tare da sani na ba?
Sadiq ne.
Ni kuma Najib.
Baka da lissafi ne?
How the die is rolled. Find out in Kalma Ɗaya, a web series.
Najib, ina Amira? Ina Amira? Na ce maka ban sani ba. Ina raye a ce mutum yana samun galaba kaina, bayan ya mutu ma ce ya ci gaba da samun galaba kaina. Wannan tsakanin Rasha ne da America.
Kalma Ɗaya, a web series.
Malam, fitan min daga cikin ɗaki. Wannan wace irin masifa ce da tashin hankali? Taji ni ko Sadiq ɗanka ne ban sani ba ne.
Har ya fi ɗana amfani a waje.
Sadiq, ka cuce ni, ka sani a cikin masifa, kalmar ka guda ɗaya ta rusa rayuwata da ta 'yan uwana.
Kalma Ɗaya. Executive producer Musbahu Amfara.
Ke wallahi zan fasa miki baki na zo nan gurin.
To ina so ka nema aure na kafin ka tafi.
Producers Nura Aminu with Ibrahim Kaulaha.
Amira matata ce. Idan kuma kana so ka jefa ta cikin bala'i ne, to kai abin. Najib!
Awa 3 na bashi, kuma na gabe da niyyar yin abin da na ce mu.
Anya hankalinka yana tare da kai kuwa?
Ba ni da hankali Hajiya, daga lokacin da na bari Najib ya aure Amira, daga lokacin da tabbatar da ban da hankali. Na haukace Hajiya, ba ni da hankali.
Da yake nufi ne?
Waɗannan.
And directed by Usain Ali Muhammad.
In Niger bora me dinga me gane go salam ai kaga kabaran da fo to nan daran do kamfanos kan sigine an fara multimedia a do ni kan daran sai film kanayan kan ga cabe kan Niger di Nigeria on kunir go charbande film wo inga no igo yegi tagi fo sintinaran sai isanno ganga no gane kalman ɗaya irwo ir sanno ga irgine sanni follon sanni follon ko inga ni go gisi gera sai ir koy nir funde ba jir tajo baranta ir mu ware a lomar daga hambani mirce ba kalman ɗaya sanni follon ko ƙoƙarin madiya ai kan go salan aran sai ai gara.
Bari ki ji ke ce ƙarfin ganin idona, ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Kalma ɗaya kin kai ya sace zuciya ta, shi ya sa ni zan mai sheki gimbiya ta. Za na je ku domin masu tsangwama na, ke kaɗai ce sanadin dokatan burana. Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma.